Fahimta ko? Yanzu Saudiya za ka je ga wani gurgu yana bara ne ko makaho yana bara da sauransu, sai dai bako yan tukari. Amma su yan kasan suna da ministrin su da aka yi musu, kuma suna samun agaji. Sai ka gama wani gurgu ma ya fi ka cin abinci mai kyau, kai da kake da ƙarfin ma. Makaho bai gani amma cikin gata da direban shi da komai an bashi. Allah ya ga mai ido yana fata ma ya zama makahon saboda gata. Gata. Amma mu nan yanzu mutum kawai da yayi dan kankare, da yayi dan kankare shikenan sai ya ta addu'a kada ma ya warke. Sai ya nemi wani abu sai ya dora hannu haka sai ya dinga yawo shikenan. Inda ka san jira yake Allah ya jarrabe shi. Duk wanda Allah ya ma wani yar jarabta ko ya take shikenan sai ya zama almajiri. Wani ma yana da shago zai kulle shagon ya ce kai bari bar nan tafi, in ka je ka dawo da 3,000 a kullum, shagon nan ko ba samun 2,000 a rana. Ga mutum ya sai moto, ya sai kaza, ya sai kaza, amma bai daina. Ya kamata dai a ce akwai dokoki gaskiya, saboda shari'a ba ta yarda da wannan baran ba, kuma kullum zubar da mutuncin mu yake. Kullum zubar da mutuncin mu yake. An fahimta ko? Jiya jiya nake jin maganan ɗaya daga cikin wayansu shugabanni da aka yi a baya masu mutunci, yake cewa sai yi wahala ka je yankin Yarbawa Inyamurai ka ga wa'annan barace baracen, in ka ga ana yi a can, mu ne muka cika nan muka je muka cika can. Kwanan nan da Buhari ya ci mulki, aka dinga bidiyo kala kala sun fi kala 50. Ko ba haka ba? Sai a ɗauko shi a kudu cikin Yarbawa ko Inyamurai, ga munan Hausawa mu mun je motan wani Inyamuri mai kuɗi ko Bayarbe mai kuɗi, muna babiya Allah, babiya Allah. Hausawan mu sai su ɗage gilashi ya ƙasa, sai a ce mai ba ku ka zaɓi Buhari ba, ba ku ka zaɓi Buhari ba, no be vote for Buhari, ku je ku tambayi Buhari kuɗi mana. Sai su mai da gilashi sai a fashe da dariya. Wayan su ma sai su zo suna baran, sai a tafi karawa, wai baran nasu ne ma waƙa, a tafi karawa a hana su kuɗin, a ta rawa suna yi ana rawa ana rawa, an gama shi a ce no be vote for Buhari. Kina ga tunda kun zaɓi Buhari kawai to ku ci gaba da bara. Abin zai baka mamaki, mutum ya haifi yara, yaron da ka haifa da cikin ka wai kawai wai ka ɗauke shi wai ka kai shi wani wuri wai ya je bara. Ba karatun boko ba na Muhammadiyya, tunda karatun Muhammadiyya suke almajiran galiba ba su suke zama dan fashi ba, barayi, yan sara, yan waye. Kowa ya aji dan shi kusa da shi, ya sa shi boko, ya sa shi islamiyya, kuma ya lura da cinsa da shansa da tufatar da shi da kiwon lafiyarsa. Amma ka ga yara suna kwana ƙarƙashin gada, suna kwana cikin dai kawo. Mun yi wani samame ga Malam Aqilu wata rana da asubahi cikin dai kawo wannan lokacin yana layi Diba Crescent. Yara kanana kanana haka, yara ga sunan kullum mutum 50, wai duka ba sa kwana gidan iyayen su, wai a dai kawo suke kwana. Dai kawo cikin ciyawa, cikin daji. Kai daga ina kake? Daga Sokoto. Kai daga ina? Kai daga Kano. Kuma da asalin su irin almajiran nan ne suka bar makarantar wurin malaman, sai suka koma kawai suna yawo ƙarƙashin gada, duk sun zama yan shaye-shaye. Da muka shiga ɗakin da suke kwana, class da suka ware, ko ina taba ne, ko ina a wurin taba ne. Malam, wannan cin amanan yara ne, cin amana ne. Ka haifi yaranka wai kawai ka sake su a duniya wai bara. Yaro da bai ma gama mallakan wa hankalin kansa ba. Kuma har ka ga wasu suna cewa wai wallahi in za a hana bara wai dai mai jihadi. Tahir rubutu wai da hankalinsa yake faɗin wannan magana, wai ya ce wai in za a hana bara wai wallahi dai mai jihadi, saboda in ba bara ba su da muridai. Wani irin magana ne wannan kake in za a hana bara wai dai ku jihadi? Wai ka gane wai jihadi? Wai akan an hana bara wai za su fito da makamansu, bansu da kwarkwatansu, ba za su yadda ba saboda wai an kashe karatun Qur'ani. To ake a kashe karatun Qur'ani inda aka ce an hana bara. Dama bara daban, Qur'ani daban, ba abu ɗaya ba ne. Dukkan mu galiban mun yi islamiyya, mun yi sokan alqur'ani, wayan sun ma mun yi haddan alqur'ani mai girma. Cikin mu babu wanda ya taɓa bara har yau. Kuma alhamdulillah za a ja aya a kira ta ta amsa. Ba wani wanda ya bara. To sai a ce wai sai an yi bara ne wai kafin za a samu Qur'ani. Wa'inda suke baran ƙarshe ne suke zama bokaye, in ma sun samu Qur'ani kenan, ko su zama bokaye ko yan tsubbo ko yan Kalakato. Duk galibi zai wahala ga wannan gardin ya zama mutumin kirki. Galiban ɗaiɗaiku ne Allah ke zaɓa shi sabon nama, galibin su ƴan tsubba suke zama bokaye ko su zama to wa'insu zakarai, ƙarshe su haukace. San rai ne kawai, saboda a maida yaran mutane bayi, su je gonan shi su yi noma, ko ba haka ba, kawo mai ya ci, shi baya sana'an komai, su ci da shi, su ci da matan shi da iyalansa baki ɗaya. To ya za a yadda a daina bara?